Kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Al'ummar unguwar Warure da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano sun waye gari da ɓullar baƙuwar annoba wacce suka alakanta ta da shan ruwan wata rijiya da ke a wata makabarta da ake wa laƙabi da makabartar Ɗandolo. Ana zargin annobar dai ta faru ne sakamakon amfani da ruwan wannan rijiya da wasu magidanta suka yi amfani da shi ta hanyar girki da kuma sha, wanda faruwar hakan ke da wuya suka riƙa amai, fitsarin jini, zazzaɓi, ciwon kai da kuma riƙewar gaɓoɓi.
Muna zaune haka sai aka nemo mana mai ruwa muka siya. Da muka siya ruwa sai ta ɗora girki. Ta ɗora girki, to sai ya ta Rauda, ƙarama ce, shekara ta 6, sai ta ce ruwa umma, sai ta sha. Da Rauda ta sha ruwa can sai ta hau amai. Ta ce cikin ta yana ciwo, sai ta yi ta amai. Tana amai haka sai Alhaji ya shigo da ɗansa, ƙanina ne shi ma, suka zo. Sai ka wasu ruwa, sai aka ba shi ruwa. Shi ma ka wasu sai amai. Amai. To ummi ni kuma sai Alhaji ya ɗau ɗansa suka tafi asibiti. Ni kuma girkin ma da aka ɗora da ruwan sai ya ɓare. To matar wana ita ta ƙasan ita ma ta sai ruwan. Ita kuma sai ta dafa taliya jalof haka ta zo da ita, sai ni na ci. Ina cin taliyan nan wala ba minti 10 ba sai ciwon ciki, sai amai ni ma. Na ta yi, na ta yi, can fitsari sai kiga jini.
Na fara da ciwon kai ne, sai zazzaɓi, sai amai, sannan kuma sai na fara yin fitsarin jini. To abin da na fara ji kenan. Yanzu ba abin da ya fi damuna gaskiya ciwon kai ne da kuma fitsarin jinin da nake yi.
Haka shi ma Inuwa Rabiu ya bayyana wa DW Hausa cewar ziyara ce ta kai shi inda ya gamu da nasa tsautsayin.
Ruwa ne da shi ne aka yi ta'ammali wajen dafa abinci da kuma haɗa lemo. Yanzu gaskiya abin da ya fi damuna shine fitsarin jini, shine ya fi damuna. Amin amin.
Hauwa Rabi'u ta bayyana yadda rashin ruwa ya tilasta musu siyan ruwa wurin masu turawa a kura waɗanda aka fi sani da 'yan garuwa.
Allah na tsinci kaina a cikin wani mawuyacin hali saboda ba abin da nake sai amai. Dan amai na fara da gudawa sai kai sakamakon rashin ruwa. Sai muke kiran irin masu ruwan nan na jarka, sai muka siya. Muka yi girki da shi kuma aka sha. Tunda muka sha ruwan nan sai kanka ya fara ciwo, sai amai, sai gudawa. Mun kai mu 13. Wala gaba ɗaya mun kwanta.
Asibiti haka nan wani primary health a unguwanmu. To shine suka sa mana ƙarin ruwa haka da allurai. To amma mun ji sauƙi, mun daina fitsarin ma ya ɗan fita daga jinin ya da brown ne nawa, amma ko ya ne tafiya zan gaji. Ƙirjina kuma zan ta jin numfashi na wani iri.
Ƙarshen rahoton kenan, Haris Muhammad Abubakar, DW Hausa.
Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana like, sannan ku yi comment da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya, yayin da za mu yi ƙoƙari mu amsa muku.